أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, 6 ga watan Sha'aban, hijira 1446, 5 ga watan 2, lissafin miladiya 2025. Lokaci ne na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali. Wannan shine darasinmu na 93 a jerin darussanmu na wannan littafi. Kuma idan ba a manta ba, za mu tashi ne a shafi na 260 daidai, hadisi na biyu. Muna cikin bayani akan fadlu sabr alal faqr, gabar da malam ya kama ta fadlu sabr alal faqr, falalar yin haƙuri akan talauci. Mutum ya zama Allah maɗauki ya jarabce shi da ƙarancin samu, kuma ya zama ya iya juriya da haƙuri akan wannan jarabtar da Allah maɗauki ya masa. Shafi na 260, hadisi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fi sahihain an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama احتجت النار والجنة، فقالت هذه يدخلني الجبارون والمتكبرون، وقالت هذه يدخلني الضعفاء والمساكين. فقال الله عز وجل لهذه أنت عذابي أعذب بك من أشاء، وربما قال أصيب بك من أشاء، وقال لهذه أنت رحمتي أرحم بك من أشاء، ولكل واحدة منكما ملؤها. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi haɗin gwiwa wajen kawo wannan hadisin daga cikin hadisan Abu Huraira. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato an yi sauyin yawu, an maida magana tsakanin wuta da aljanna. A wannan wato wani al'amari ne da ya wuce sanin ɗan adam. Ta yaya suka yi maganar, da waɗanne kalmomi suka yi maganar, da wanne yare suka yi maganar, Allahu a'lam. Amma a matsayinka na mai imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da Allah Maɗaukaki ya sanar da shi, sai ka yadda ka amsa, ka sa a cikin tsarin wato imaninka. Allah maɗauki shi ya san yadda yake tsara halittunsa da yadda halittunsa suke magana da junansu. Naka ka sani, baka san yanayin yadda wasu halittun suke magana da junansu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajjatin nar wal janna. An yi sauyin magana tsakanin aljanna da wuta, kowace tana kawo hujjoji akan nuna wato abin da yake tattare da ita. Faqalat hadhihi, wannan sai ta fara cewa, wato wuta sai ta yi magana ta ce, yadkhuluni aljabbaruna wal mutakabbiruna, wato masu kama karya a wajen dokokin Allah da ƙin biyayya da da'a ga Allah Maɗaukaki da manzansa, masu nuna zalunci da cutar bayin Allah, su ne suke shiga ta, aljabbarun wal mutakabbirun, da masu girman kai, masu alfahari da takama da nuna isa da nuna sun fi kowa, su ne masu girman kai. Domin an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mal kibr, me ya girman kai? Yace batrul haq wa ghamtin nas, watsi da gaskiya da kuma wulakantar da mutane. Wuta ta kawo siffa da bayanin irin waɗanda suke shigarta don ta nuna matsayi yana gare ta, ƙarfi yana gare ta, isa yana gare ta. Don duk waɗanda suka zama masu tsaurin kai, Ba su da inda ya dace a sa su sai a cikinta. Duk waɗanda suka zama masu jiji da kai da alfahari da takama, babu inda ya dace a sa su sai a cikinta. Don haka tana ganin ita ta ci gasar. Wa qalat hadhihi, sai aljanna ta ce, yadkhuluni du'afa, ni kuma rauna nake shiga ta, wal masakin, da miskinai masu ƙarancin samu, talakawa. A wata riwayar aljanna ta ce, wa ma li, me yasa ni kuwa ya Allah, la yadkhuluni illa du'afa, ba masu shiga ta sai masu rauni, wal masakin, da miskinai. Fa qala Allahu azza wa jal, sai Allah mai girma da buwa ya ce, li hadhihi, ya fara yin magana da wuta cewa anti azabi, ke fa azaba ta ce, ba ƙarfinki ba ne, ba isakki bace, ba karanki ya kamo zoman ba. Anti azabi, ke azaba ta ce, na yi ki ne dama don wannan aikin, in saka masu tsaurin kai, masu kafirci, masu ƙin gaskiya, masu ƙin biyayya gare ni, wanda suka yi watsi da abin da annabinsu ya zo musu da shi a cikinki. U'azzibu biki man asha, ina azabtar da wanda na ga dama da ke. Wa rubbama qala usibu biki man asha, kamar da yakan zo sau da dama a wasu riwayoyin ya ce usibu biki man asha, nakan riskar da ke ga wanda na so. Wa qala li hadhihi, sai Allah madauki kuma yayi magana da aljanna ya ce, anti rahmati, ke kuwa rahamata ce, arhamu biki man asha, ina rahama da tausayawa da jin kai da ke ga wanda na so. Wa li kulli wahidatin minkuma mil'uha, sannan ku sani kowace ɗaya daga cikin ku tana da abin da zai cika ta. Kowace wuta akwai abin da zai cika ta, haka aljanna ma tana da abin da zai cika ta. To faɗar da ya zo a cikin hadisin na wuta tana cewa masu kama karya a sha'anin rayuwa da masu bujire ma dokokin Allah da cewar manzansa da masu zalunci da takura ma na ƙasa da su da masu nuna isa da takama da alfahari su ne suke shigarta. Wannan ba yana nuna cewa su kaɗai suke shigar ba, har akwai talakawan a ciki, amma waɗanne suka fi yawa su ne waɗannan ɗin da take magana. Kamar yadda aljannar ma akwai mawadatan, akwai masu halin, akwai masu mulkin da suka yi adalci, akwai kaza, akwai kaza, amma su waye suka fi yawa a ciki? Su ne talakawa da waɗanda ake kallo masu rauni ne a nan rayuwa. Ana kallon su masu rauni ne, inda za a ɗaga su a jinjina su ba za a saye su kaza ba, ba ma a sanya lissafi da su, ƙila ko taro za a yi ba za a gayyace su a wajen ba, amma kuma sun fi kowa kusanci da Allah Maɗaukaki. Duk waɗanda ake gani da kaza da kaza da kaza, ƙila waɗanda ake raina ɗin sun fi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukaki. So wannan yana nuna cewa kowanne ɓangare, aljanna da wuta, akwai kowace tana da rabanta. Wuta tana da rabanta, cikin rabanta waɗanda suka fi yawa su ne masu tsaurin kai da nuna alfahari da takama da karya dokokin Allah Maɗaukaki. Aljanna ma tana da masu shigarta, waɗanda suka fi yawa a ciki su ne talakawa da miskinai. Wa fi sahihain an Harisa bin Wahab al-Khuzai qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ala ukhbirukum bi ahli al-janna kullu da'ifin mutada'afin law aqsama ala Allah la abarra. Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗin gwiwa wajen kawo riwaya daga cikin hadisan Harisa bin Wahab al-Khuzai, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa ala ukhbirukum bi ahli aljanna, ashe ba kwa so in ba ku labari na siffofin yan aljanna ba, ko bayani game da yan aljanna? Kamar sahabbai sun ce ya manzon Allah, muna so mu ji. Sai manzon Allah ya ce kullu da'ifin mutada'af mutada'ifin, dukkan wani mai raunin da mutane suke raunana shi dan ganin rashin kimarsa ko a idansu, ko rashin isarsa, ko rashin kwarjininsa, ko rashin kyawun tufafin da yake sawa, ko rashin Kyawun inda yake zama ko rashin kyawun da yanayin rayuwarsa, mai rauni ce suke ɗaukan cewa shi suke raunana shi, ba sa kallonsa da wani matsayi a rayuwar nan ta duniya. Amma kuma a wajen Allah, law aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa game da sha'anin Allah, la abarrahu, da Allah ya kuɓutar da shi, ba zai kafara ba, saboda kusancin shi zuwa ga Allah. Wani bawan Allah da zai ce wallahi za a yi ruwan sama yau, to da Allah zai share masa hawaye ya sa a yi ruwan saman, ba sai ya yi rantsuwar kafara ba. Shine ma'anarsa. Da zai yi rantsuwa game da wani lamarin Allah wanda ba wanda ya isa yi wannan abin sai Allah, ya rantsa ya ce za a yi kaza, to Allah kuwa zai share masa hawaye, zai yi kaza din, saboda biyayya da da'ar da shi ma yake ma Allah maɗaukaki. Law aqsama ala Allah la abarra. Ala akhbirukum bi ahli an-nar, ba kwa so in gaya muku bayani game da 'yan wuta ba? Kullu utullin jawazin mutakabbir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan me wanda ya cika cikinsa da haram, ciki yayi girma, ya yi rantsime man ciki na ya ƙunshi haram, ya ci haram. Jawaz, mai nuna isa da takama da alfahari, musamman a wajen yanayin tafiya, mai wulakantar da kaskantar da mutane, baya wato kimanta mutane, ba su da wasu kima a wajensa. Mutakabbir, sannan kuma ya zama mai girman kai. Duk wanda ya haɗa waɗannan siffofin, ya cika cikinsa da haram, ya bulbul, sannan ya zama mai alfahari da nuna isa, sannan ya zama mai girman kai wajen ƙin gaskiya da kauce mata da watsi da ita. To duk wanda ya haɗa wannan siffar, manzo Allah ya ce siffofi ne irin na 'yan wuta. روى مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رب أشعث مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. إمام مسلم يا رواية daga Abi Huraira, Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa, da yawan masu waɗanda za ka gansu butu-butu, budu-budu, ga shi ba tufafi mai kyau a jikinsa, ga alama ta rashi ta tattaru a kansa, ya yi budu-budu ƙila da ƙura. Madfu'in, wanda ake korarsa, bil abwab, in an gan shi a ƙofa, da ka fito ka gan shi a ƙofar gidanka sai ka canza fuska, sai ka ɓata rai, sai ka kore shi. Ko yana neman wani waje da zai zauna, ka tada shi ce yi gaba, kar ka zauna nan. Amma sai ya zama tsakaninsa da Allah akwai wato kusanci, ya nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar kiyaye dokokin Allah, ta hanyar yin da'a ga Allah da manzansa, ta hanyar bin ka'idoji na shari'a, ta hanyar ibada zuriya. Sai ya zama a wajen Allah shine maɗaukaki, amma a nan duniya ana ganin shi makaskanci. Law aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa game da wani sha'ani na Allah, la abarrahu, da sai Allah ya kuɓutar da shi. Rawa al-Bukhari an Mus'ab bin Sa'ad an Mus'ab bin Sa'ad qala ra'a Sa'ad radiyallahu anhu anna lahu fadlan ala man dunahu, faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum? Imam al-Bukhari ya yi riwaya daga hadisan Mus'ab bin Sa'ad, ya ce ra'a Sa'ad, Sa'ad radiyallahu anhu ya ga anna lahu fadlan ala man dunahu, yana da isa da ɗaukaka akan wanda ke ƙasa da shi, wanda ba shi ba, ya nuna isarsa da ɗaukakarsa akan waninsa. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna, ku bani labari, shin kuna samun taimako na samun nasara daga wajen Allah? Wa turzaquna, kuna samun saukar arziki daga wajen Allah? Ai ba kwa samun nasara, ba za ku samu saukar arziki daga wajen Allah ba, illa bi du'afaikum, sai ta hanyar raunanan cikinku. In ta hanyar wanda suke nuna isa da jiji da kai ne, da tuni sai a azabtar da duniyar gaba ɗaya. Amma kuma waɗannan da suke gefe, wanda ba a musu awo na wani matsayi ko kimantawa, sai ya zama suke da kyakkyawan kusanci zuwa ga mahaliccinsu, sanadiyarsu sai a samu saukar ruwan sama, sai a samu fitowa da haskawar rana, Sai a samu fitowar wata, sai a sami iska mai daɗi ta buga, sai a sami kwanciyar hankali, sai a samu natsuwa ta sanadiyarsu. Amma inda ta waɗanda suke da nuna isa da alfahari da takama da abin da Allah ya musu ne, to da duniya ba za ta je ko ina ba. So wannan hadisin me yake nunawa shine kada ka raina mutum dan talaucinsa, baka san alaƙarsa da mahaliccinsa ba. Kada ka ƙasƙantar da mutum saboda yanayinsa, baka san ɗaukakar da yake da ita a wajen Allah ba. An fahimta? So da yawa wato akan ƙi ɗaukar maganar mutum saboda ana ganin talaka ne, sai ya zama kuma talakan shine mai hankali, mai sanin ya kamata, mai tunani, wanda ake ganin ƙila saboda wadatarsa ko wani matsayi shine ya kamata a ji maganarsa, sai ya zama ƙila wawa ne, bai iya maganar ba, ko sakare ne, in ya tashi wani abin sakarci zai kawo, ko rashin sani, ko rashin sanin ya kamata shine ya fi yawa ayyukansa. Amma wanda ake ganin ba kowa ba ne kuma sai Allah maɗauki ya sanya masa natsuwa da sanin ya kamata da sanin abin da ya dace da kuma abin da ya kamata a yi. To saboda haka ba yanayi na jiki shine abin da Allah maɗauki ya umarce mu mu awo da shi ba, kamar yadda shi ma Allah maɗauki baya siffa, baya awo da abin da ya bayyana zahiri na jiki, ko kyawun jiki, ko surar jiki, ko tufafi da kayayyakin da ake sawa a jiki, duka waɗannan ba da su Allah maɗauki yake awo ba. Allah maɗauki yana auna bayinsa ne da imaninsu da kuma ayyukansu. Wato Allah baya kallon yanayin shigarku ya ce wannan ka iya shiga saboda haka za ka shiga aljanna saboda iya shigarka, ko ka fi sa kaya masu tsada saboda haka za ka shiga aljanna don ka fi sa kaya masu tsada. A'a, da me yake aunawa? Bi a'malikum, ayyukanku. Fadlu man zahada fi dunya wa akbara ala Allah azza wa jalla. Falalar wanda ya guji duniya kuma ya tinkari Allah Maɗaukaki da ibadarsa. Wato ya guji duniya ta hanyar kauce ma dukkan wasu sha'awoyi da za su ja shi zuwa ga saba ma Allah. Ya guji duniya ta hanyar dukkan wani kasuwanci da aka haramta masa yi. Ya guji duniya ta hanyar dukkan wani abin da zai rage masa imani ko ya sanya masa burki wajen rage masa ƙarfin ibada, ko ya takura masa abin da zai zama takura gare shi a wajen samun walwalar da zai ibada. Duk ya guji duk waɗannan abubuwan da duniya take wato suke fusgan mutane zuwa ga saba ma Allah. Ya kafu wajen fuskantar Allah maɗauki da ibadarsa. Gaba ta farko, aljannatu lil mutawadi'in az-zahidin. Aljanna kam ta masu ƙasƙantar da kai ne ga Allah Maɗaukaki wajen bautarsa, kuma azzahidin masu kauce ma sha'awoyin duniya da suke jan mutane zuwa ga saba ma Allah. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Allah maɗauki ya ce tilka ad-darul akhirah, wancan fa shine gidan lahira. Tilka ismul ishara lil ba'id, ana nuna abin da ke nesa ne. Ma'anan Allah maɗauki yana ne siffanta aljanna, gidan aljanna sai nuna nesa yake, li'uluwi manzilati, saboda ɗaukaka sa. Abu ne wanda sai an dage, duk da dagewan da kafewan wajen ibada, kuma sai rahamar Allah ta sauka ga mutum sai ya samu ya shiga. Tilka darul akhirah, wancan da ake bayanai a kansa shine gida na lahira. Shi wannan gidan naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, muna bayar da shi ne ga waɗanda ba su sanya ma kansu ko ta halin yaya sai sun samu ɗaukaka ba, kuma ba su da nufin ɓarna a rayuwarsu. Wal aqibatu lil muttaqin, gida na ƙarshe, sakamako mafi kyawu na makoma ta ƙarshe, lil muttaqin, yana tattare ga masu tsoron Allah. Ashe duk wanda ya sanya neman ɗaukaka da isa da kaza da kaza da kaza shine manufarsa, shine rayuwarsa, shine manufarsa ta rayuwar duniya, to ya kauce hanya. Domin wannan hanyar Ita ce za ta sanya masa san duniya. San duniya shine zai kaucar da shi daga tsantsar ibada ga Allah maɗauki, kuma zai ƙawata masa duniyar kamar ba zai koma ga Allah ba, zai mantar da shi makomarsa. Wanda kuwa ya zama ba wannan bace manufarsa, sai ya zama kullum yana siffanta rayuwar da yake ciki da kuma makomarsa. Kullum yana diba daga ina yake kuma ina ya dosa. Kullum yana auna ayyukansa na jiya da na yau da waɗanda za su zo gobe. Duk wanda ya sanya neman dogon buri da ɗaukaka da nuna isa da girma da kaza kaza sai ya same shi a nan duniyar, to za ka same shi kuma ya bi hanyoyi na fasad, ɓatanci, hanyoyi marasa kyawu, hanyoyin da ya zama ba zai sami yardar Allah ba sai fushin Allah a ciki. Shi yasa za ku ga duk irin waɗanda suka kama wannan yawancinsu sai sun haɗa da tsafi. Ga mutum yana son mulki sai ya haɗa da tsafi, an kauce ma Allah. Mutum yana son mulki sai ya haɗa da tsafi. Mutum yana son kaza sai an yi kaza, a ce sai ya yi kaza da Alƙur'ani, ya wulaƙanta Alƙur'ani, sannan ake sa ran zai samu kaza, kuma sai ya yi ɗin, saboda ba girman Alƙur'ani yake gani ba, abin da yake ganin girman sa wancan kujerar da yake nema, shi ya same ta kawai ko ta hannun yaya. Ga a yi tsafi da jarirai, a yi tsafi da yara, a yi tsafi da manya, a yi tsafi da mahaukata, hatta mahaukata. Sai ga duk wanda ya sama duniya cewa ko ta halin yaya ita yake so, to sai ko duniyar nan ta raba shi da mahaliccinsa. Don haka gidan aljanna ba na waɗanda suka sanya duniya a gaba ba ne, ko a mutu ko a rai sai sun same ta ba. Domin duk wanda ya sa hanya, ya sa wannan ta zama hanyar rayuwarsa, to ya kauce ma hanya ta kai tsaye zuwa ga samun aljanna. Qala ta'ala, Allah madauki ya ƙara cewa, wannan aya da muka karanta ayoyi ne, aya ce a cikin suratul Qasas, aya ta 83. Qala ta'ala, Allah madauki ya ƙara cewa a cikin suratul Hadid, aya ta 20, i'lamu, ku sani, annamal hayatud dunya, lalle ita rayuwar nan ta duniya ba komai bace face la'ibun wa lahawun, wasa ne da wargi, sharholiya ce, ɓata lokaci ne. In mutum ya biya ma duniya zai ɓata lokacinsa da abin da bai kamata ba, kamar yadda yaro zai ɓata, sai ya ɓata lokacinsa da wasanni, ya wuni yana ayyukan da ba su da amfani, ya gama gidan ƙasa, ya yi masa ƙila ƙofar shiga har da ɗakuna da soraye, ƙila har gefe ya gidan kaji, ya ce nan wajen kiwon shanunsa ne, ya wuni yana wannan abin, kuma yana tashi sai ya sa ƙafa sai tattake. An gama ɓata lokaci kuma babu wani amfani da ya guda. Ya zama ita rayuwar duniya ga wanda ya bi ta ya ce sai ya kamo kaza, sai ya samu kaza, sai ya fi kaza, sai ya ɗara wani, sai ya yi kaza, to za ta kai shi tabaro. Domin ita duniya tamkar wasanni ne da sharholiya na ɓata lokaci, wa zinatun, da ƙawa, abubuwa masu ɗaukan hankali. Yasa a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa huffatul janna bil makari wa huffatun nar bil shahawat. An kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, ita kuwa wuta sai aka zagaye ta, aka yi mata katangu bil shahawat, da abubuwan sha'awa. Mutum ya fara da kaɗan yana ƙarawa, yana farawa da kaɗan yana ƙarawa, yana bi kaɗan, yana bi kaɗan, yana bi kaɗan. Ba zai yi aune ba, watan sai mutuwa ta ɗauke shi, yana waye gari sai ya gan shi a wuta. Ya bi sha'awoyin duniya kenan, ya bi reɗuma ta ƙawace-ƙawacen duniya ta kai shi tabaro. Wa tafakhurun, da alfahari, na fi wani, ya fi wani, na fi wani, na fi kaza. Wa tafakhurun bainakum, da alfahari a tsakaninku. Wa takasurun fil amwal, da yawan gasar tattara dukiya, da yawan gasar tattarawa wajen dukiyoyi, wal aulad, da 'ya'ya. Kamar sali ghaisin, wannan misalin sai ya zama kamar misalin ruwan sama ne da ya sauka, a'jabal kuffara nabatuhu, ya zama malamai suka ce kuffar a nan yana nufin manoma, ko wato ruwan sama ya sauka ya jika ƙasa, amfanin da aka shuka ya fita, sai gashi ya burge dukkan waɗanda suke wato ganin cewa wata iyawarsu ce, wata damarsu ce, wani ƙarfinsu ne, wata hazaƙarsu ce, fahimtarsu ce, ba yin Allah ba ne.
Abin da suka samu na amfanin gona sai ya ba su sha'awa, ya ruɗe su, kamar yadda dukiyar Ƙaruna ta ruɗe shi, ya manta da cewa Allah ne ke yi, yana ganin cewa ƙarfinsa ne da iyawarsa ce da gwanintarsa ne da bajintarsa ne. To duk wanda ya zama abin duniya yana ruɗarsa har ya raba shi da Allah, ya ɓata masa lokaci, sai ya zama kamar waɗanda ruwan sama ya sauka ne, suka ruɗu da saukar wannan ruwan saman, suka ruɗu da abin da suka shuka, suna ganin cewa ai kawai su sun gama hayewa. Sun yahiju, kawai ko da ake waye gari a jiya amfanin gona ya zama kore shar ko ina, iska na kaɗa shi ban sha'awa. Mutum yana ganin cewa ƙarfinsa ne ya samar masa, Allah ba shi da iko wajen ƙwace wannan abin ko sauya masa ko ragewa ko ƙarawa. Sun yahiju, kawai sai a ga abin yana yaushi. Fatarahu musfarran, sai kaga ya koma ya kore, ya yi yalo ruwan kwai, alamar cewa ya bushe kenan. Thumma yakunu khutama, sai ya bushe karau ya koma karmami, iska ta riƙa kada shi, babu abin da za a amfana da shi. Abin da ake tunani a jiya, a yau tunani ya canza, saboda Allah ya nuna ikonsa. Bayan ɗan adam yana ganin cewa Allah ba zai iya ba, gashi Allah maɗauki ya sauya wannan abin. To haka misalin rayuwar duniya take. Yau mutum yana ganin shi ai ya gama hayewa, babu wani kamarsa. Idan Allah maɗauki ya tashi nuna ikonsa, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya ƙwace abin duniyar, ya zama rigar da zai sa sai ta gagare shi. Yana wucewa a unguwa ana nuna shi, shine ajiya kaza, shine ajiya kaza, shine a watannin da suka wuce kaza, shine shekarun da suka wuce kaza. In yayi biyayya ga Allah sai wannan biyayya ta amfane shi, in ya saba ma Allah kuma sai asara ta bi shi akan asara. Ko mutum yana ganin ya gama hayewa, kawai shikenan, ko Allah ya ƙwace abin ko ya ƙwace rayuwar, sai zama ga mulkin amma an hana shi lafiyar da zai iya mulkin, ko ga mulkin amma kuma rayuwar ta zo ƙarshe, kwanukan sun zama ‘yan ƙididdigaggu. Lokacin da zai fara jin daɗin mulkin kuma sai Allah ya karɓa rayuwa, sai zama babu amfani ga wannan. Kamar manomin da yake tutiya da alfahari da abin gonarsa, ga shi yau abin ya bushe, ya yankwane, ya zama karmami. Alfaharin da yake ta da cika bakin da ganin cewa ai shi shi wane ne, yau abin ya rasa shi. Wa fil akhirati azabun shadid. Sannan kuma ba nan duniya ta faru ta kare ba ga wanda bai yi biyayya ga Allah ba. Bayan Allah ya kuntata masa a rayuwa, ya jarabce shi da kaza, ya ƙwace abin da ya bashi, ko ya azabtar da shi da abin da ya bashi. Wa fil akhirati azabun shadid, a lahira ma ba za a bar shi ba, akwai azaba mai tsanani. Wa magfiratun, sannan kuma akwai gafara min Allah wa Ridwan, daga Allah da kuma yardarsa ga waɗanda suka bi Allah. Waɗanda suka saba ma Allah akwai azabar Allah na jiran su. Waɗanda suka yi da'a da biyayya ga Allah, a lahiran dai akwai yardar Allah da falalar Allah tana jiran su. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce kai ku fatuna, wannan rayuwa ta duniya ba komai bace illa mata'ul gurur, face wata rayuwa ce ta ruɗi, rayuwa ce ta ruɗi. Kamar rayuwar matashi ne da bai tsaya yayi abin da ya kamata ba, lokacin da zai manyanta